Wallahi ko a aljanna idan babu Annabi Muhammadu a ciki, to aljannan bata cika ba, bata cika ba. An tambayi Abdullahi ibn Abbas, aka ce sifanta mana ni'imomin aljanna, sifanta mana abin da ya fi komai daɗi a aljanna. Sai kawai ya takaita maganan ya ce fiha Rasulullah, a aljanna akwai Annabi Muhammad. Wai ma'ana daɗin aljannan shine a cikin aljannan da akwai manzan Allah. Walaula iltizazun fil jinani bi nurihi lama hanna nahwa al khuldi kullu mubassari. In ba dan a aljanna akwai manzan Allah ba, to dama ba za a damu da aljanna a yi ta ƙoƙarin neman sai an shiga aljanna ba. Ba ga sahabin Annabi ba, ya zo gurin manzon Allah ya yi tagumi. Annabi ya ce me yake damun ka? Ya ce ya Rasulallah, abin da nake tunani shine idan muka mutu muka bar duniya, aka tafi lahira, aka je aljanna, kai aljannan ka daban ne, babu wanda ya san matsayin aljannan ka, tunda annabawa ma ba su kai matsayin ka ba, mala'iku ba su kai matsayin ka ba, babu wani mai matsayin da ya kai matsayin ka. Dan haka aljannan ka dai zaman to kai ɗaya ne a wannan aljannan, babu wanda ya isa ya je kusa da wannan makamu. Sai ce to mu kuma muna wani aljanna daban, dan haka nake tunanin ya Rasulullahi, yaya zan yi da rayuwa ba tare da kallon fiskanka ba? Sai manzon Allah ya ce masa almar'u ma'a man ahabba. To ai in dai kana so na muna tare da kai, ma'ana ko a aljannan ina tare da wanda yake so na. Sahabbai suka ce ba mu taɓa jin maganan da ya faranta mana rai a duniyan nan a cikin addinin musulunci kaman cewa da manzon Allah yayi almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so.